الراحمين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 4 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 4 ga watan 3 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna nan a cikin Suratu Ali Imran, wanda insha Allah yau za mu tashi aya ta 83, afa ghaira dinillahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها. وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Na'am, bismillah, ci gaba.
قولوا آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Tayyib. Idan mun kalli wannan aya, malam zai ƙara mana aya ɗaya, wa man yabtaghi ghayra al-islam.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Tayyib, wancan qul amanna. Ma shi kenan, jazakallahu khairan. ‘Yan uwa, mun ji aya ta 82 wanda Allah ta'ala bai kyala wani annabi kwara ɗaya ba sai da ya yi alkawari da shi cewa idan manzon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana, na farko dai zai yi imani da shi, na biyu zai ba shi duk gudunmuwar da yake nema don isar da mai saƙonsa. Haka ne ko? Wannan annabawa kenan.
To haka kuma waɗanda suke mabiyan waɗannan annabawan gaba ɗaya. To sai Allah ta'ala bayan an kai ƙarshen aya, faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce wanda ya ƙi bin wancan ƙa'ida, wanda ya ƙi bin waccan doka, waɗannan su ne fasikai in ji Allah, su ne fanɗararru. Don haka Allah ya ce afa gaira dinin lahi ya baguna, shin wani addinin Allah suke lalibe, wani abu suke lalibe wanda ba musulunci ba? A wajen wani Allah suke laliban girma? Walahu aslama man fis samawati wal ard, alhali duk wanda ke cikin sama da ƙasa sun miƙa wuya ga Allah. Muna ganewa? Duk wanda yake sama ya miƙa wuya ga Allah, duk wanda yake bayan ƙasa ya miƙa wuya ga Allah. Au'an wa karhan. Akwai waɗanda suka miƙa wuya akan suna so su miƙa wuyan, don haka suka miƙa wuya. Akwai wanda suka miƙa wuya don dole, yadda Allah ya tsara dole haka za a yi mai, haka za a yi. Yanzu ba muna cikin yini ba? Akwai wanda ya isa ya ce a yi dare? Eh? Idan an jima Allah ya canja duniyarsa ya kawo dare, komin science ɗinka ka isa ka dawo da yini? Dole ka yi haƙuri Allah ya ɗauke mai. Yanzu mun miƙa wa Allah wuya, mu da imani da shi muka miƙa wuya da mu musulmai ne, amma wanda ba shi ba sun miƙa ne don dole. Babu wani wanda zai iya ce maka bari ya wani artificial rana, duk ƙarya ce. Kawai daren Allah yayi yayi, dole kowa ya me ya karɓa. Jama'a muna ganewa? Idan Allah ta'ala ya yi ni kuma, to kuma dole an karɓa. Shi yasa Allah ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم من إله غير الله يأتيكم
Sai ya ce man ilahu qul in
من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Jazakallahu khairan. Saƙonka ya iso, domin abin da muke so mu samu a ayar ya fita. Allah ta'ala ya ce kul, ka tambaye su ya kai annabi Muhammad, idan Allah ya sanya muku dare sarmadan, dare ya ɗore har ranar tashin alƙiyama, kullun dare ne ba a rana. Sai Allah ya ce tambaye su man ilahun ghairullahi ya atikum bidiya'in, wani Allah ne wanda ba Allah ba wanda zai iya zuwa muku da haske? Wane ne za a samu? Dole a miƙa wuya gawa ga tsarin Allah. Idan muka fito muna hada-hada, sai Allah ya kawo hadari ya saukar da ruwa. Waye isa ya ce ruwan ya tsaya mu gama kasuwanci? Akwai shi? Allah ya tada mai, ya tashi kasuwar. Muna ganewa? Shi fa Allah yanda ya so dole a haƙura. Shi yasa ba a taɓa samun mutane ba wanda ɗan uwansa ya mutu suka dawo da shi. Sai dai su ta ihu suna kuka, daga ƙarshe su je su binne shi. In ma dafawa za su ci, su je su dafa su ci, amma da ya mutu. Ko ba haka ba? Dole. Kai malam, Allah Allah ne. In ya nuna iko dole a sallama wa ikon. Idan ka ga mutum yana saba wa Allah kuma yana zaune lafiya, Allah ya ce ta lalace, sanastadrijuhum ne min haythu la ya'lamuna. Sai ce me? Wa
وأملي لهم إن كيدي متين.
Can gaba. Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna. Allah ya ce da sannu za mu musu talala ta inda ba su sani ba. Allah ya ba mutum kuɗi ya ta saban Allah, ya tewa Allah shirka, ya ta luwaɗi, ya yi ta zina, ya yi ta fasikanci, ya ta shan giya, ya wulakancin da ya ga dama da arzikin da Allah ya bashi. Allah kuma yana kallon shi, kuma Allah ya ƙyale shi. Domin menene? Talala ne mai kamar sake. Eh, sai Allah ta'ala ya ce wa umli lahum. Allah ya ce ai jinkiri nake masu. Inna kaidi matin. Allah ya ce kamuna mai ƙarfin gaske ne. Ashe duk abin da muke yi muna yi akan wa? A hannun Allah muke. Kyale mu Allah yayi. Muna ganewa? To sai Allah ya ce qul, a tambaye su wa'annan mutane, ya ce afa ghairallahi afa Ghaira dinillahi yabghuna, wani addinin Allah suke bibiya suna nema, ba wannan addinin musulunci ba. Alhali shi Allah walahu aslama man fis samawati wal ardi, alhali duk wanda ke cikin sama na mala'iku ya miƙa wuya ga Allah. Wanda ke nan bayan ƙasa, mutane da aljanu, kowa ya miƙa wuya ga Allah, ko dai ɗau'an cikin daɗin rai ko kuma karhan, ko cikin baya so, amma ya miƙa wuya. Daga ƙarshe wa ilaihi yurja'un, mutane ga Allah za a maida su. Kul, ka faɗa masu ya kai Annabi Muhammad, ka ce mu musulmai amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, mun yadda da abin da Allah ya saukan mana na Alqur'ani, wa ma unzila ala Ibrahim, abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim shine Sufi Ibrahim, wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub, duka mun yi imani, wal asbat, da ainihin jikoki, wa ma utiya Musa wa Isa, mun yadda da abin da Allah ya ba Annabi Musa na Attaura da abin da aka ba Annabi Isa na Injila, mu duk mun yadda da shi. Wannabiyuna, da annabawa gaba ɗaya wanda suke min rabbihim, daga ubangijinsu. Mu a musulunci la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu bambancewa tsakanin wani manzo da wani. A'a, idan mun faɗi falalar wani manzo akan wani, domin Allah ya faɗi haka ne, ko domin manzon Allah ya faɗi haka ne, amma ba mun faɗi wannan falala bace don ganin daman mu. Ana ganewa? Idan Allah ya ce annabawa duk falalarsu ɗaya, sai mu ce annabawa duk falalarsu ɗaya. Idan Allah ya ce wasu sun fi wasu falala, sai mu ce wasu sun fi wasu falala. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyina.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Allah ta'ala ce mun fifita wani sashe na annabawa akan wasu. To tunda Allah ya ce ya fifita, ai annabawan nashi ne ko? Ya ce ya fifita wasu akan wasu ko? To mun yadda wasu annabawa sun fi wasu fifiko saboda wannan faɗin na Allah. Ba annabawa ba ma manzanni, Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفعنا بعضهم درجات.
Wa rafa'a ba'dahum darajatin. Haka to, jazakallahu khairan.
ورفعنا.
Eh, Allah ta'ala ce tilkar rusul, waɗannan manzanni da kuka gani, faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce mun fifita wasu akan wasu. Wasu annabawa sun fi wasu annabawa mai fifiko, sun fi su daraja. Allah ya daraja wasu akan wasu.
ورفعنا بعضهم.
Wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajati. Ko idan zan iya tunawa, Allah ce muka ɗaga ɓangaren su akan wasu ɓangare wajen daraja. Wasu shashe daga ciki muka ɗaga wasu shashe, wato sun fi wasu daraja. Wani mai ake so a kawo maka? Idan Allah ya ce wane na gaba da wane, sai mu yarda da me? Da tsarin Allah. Amma in ba Allah ya ce wane na gaba da wane ba, sai mu tsaya kowa ɗaya ne. Ko ba haka ba? A haka za mu tsaya. Don haka a nan wurin me ake so mu gane? Allah ta'ala ya ce duk gaba ɗaya la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, babu bambancewa tsakanin wani manzo da wani, wa nahnu lahu muslimun, game da Allah mun miƙa wuya gaba ɗaya. Al'amarin Allah da dokokinsa mun miƙa wuya. Don haka Allah ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya rungumo na addini da ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ba zai taɓa karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a lahira yana cikin taron masu asara. Allah ka sa ba ma ciki. Duk wanda bai yi musulunci ba, ko me yayi, in dai bai yi musulunci ba, sunan shi asararre a ranar tashin alkiyama. Yayi asara ko me ya samu a duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kar ka ga jujjuyawan kafirai a bayan ƙasa da yadda suke jin daɗi da yadda Allah ya ba su duniya, kada wannan ya ruɗe ka, ba su da daraja a wurin Allah. Duniyar ba ta da daraja ne, shi yasa Allah yake ba kowa abu mai daraja. Allah ba kowa yake ba sai ya zaba. Da yake imani yana da daraja, to Allah bai ba da shi sai ga wanda yake so. Amma duniya ba ta kai darajar fuffuken sauro ba, shi yasa Allah yake ba kowa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da duniya ta kai darajar fuffuken sauro a wurin Allah, to ma saka kafiran shurbata ma'in, da Allah bai ba kafiri da ya kafirce mishi ko da kotar ruwa ɗaya sha ba.
Amma da yake duniya a wurin Allah banza ce, ba ta da daraja, sai musulmi ya samu, arne ya samu, fasiki ya samu, wani lokaci fasikin ma ya samu, ko ba haka ba? Wani ya kwana karatun Qur'ani kuma ya kwana da yunwa. Alaramma ne gangaren kafi gaban gwani, ya kwana yana karanta Qur'ani kuma ya kwana cikin shi na kiran kuka. Ba haka ake yi ba? Ba Allah bai san shi ba ne. A'a, wani kuma ga saban Allah ya je ya kwana da karuwa a hotel, a kawo mai duk irin kajin da yake so da irin abincin da yake so, ya biya, ya more, ya hole, ya yi yadda ya ga dama. Ya nuna Allah ya fi son wancan mai saba mai? A'a, Allah ya fi son wannan da ya tirke shi da imani, ya aje shi wajen Qur'ani ya ta tilawa. Akwai ranar da zai ga matsayin tilawarsa. Ana ganewa? Akwai ran da zai ga alkhairin abin da yake akai. Duk da dai ba haka muke so ba ko? Kowa ya fi sa ba shi kuɗi. Har ma mutum yana cewa Allah ka azurta ni emergency. Haka ake faɗa. Muna ganin wani abu da ake yi, wallahi jama'a kuskure ne kuma ya fi kama da izgili. Wasu na zuwa ɗakin Ka'aba suna addu'a, ana ɗaukar su bidiyo. Ya Allah ka ban miji iri kaza, ana ɗaukar ta a bidiyo. Ya Allah ka ban miji iri kaza, mai kama kaza, wanda zan ɗan huta, auren fari na wahala. Wannan izgili ne a Ka'aba, wannan ba daidai ba ne. Muna ɗaukar shi wasa, ba a wasa da musulunci. In dai akwai mai ɗaukar ta, ya nuna kenan yi take da gangan, ana ɗaukar ta. Da wani mutum ne ya je yana addu'a, ya Allah kai mun kaza, bai sani ba sai wani ya zo yana ɗaukar shi, to wannan kaga baya da laifi. Duk da kuma a cikin haka akwai cin amana. Baya halatta, ban ce ka ɗauke ni bidiyo ba ka ɗauke ni, ban ce kai recording ɗina ba kai, baya halatta, haramun ne. Haramun ne muna magana ni da kai ka sa hands free, haramun ne. Domin ni kai na kira, inda duniya nake son kira, ai na san inda ake cire loudspeaker, ko ba haka ba? Sai in je in sa speaker in faɗa wa duniya. Amma tun da kai na kira wayar ka layin ka, yanzu da wa zan yi magana? Yawwa, ko gidan rediyo ko gidan talabishin. Amma ka kira mutum cikin sirri kai da shi, ashe ya gama sanya wa mutane maganar ka, duniya tana ji. Wannan cin amana ce. Kuma wanda yake da wannan halin zai iya rakodin maganar ka ya watsa wa duniya. Malam, kowace irin amana aka bashi duniya zai ci. In dai kana da kunnen sauraron gulma, wane ya zo maka da gulma a waya, har ka saurare shi, har ka iya jin gulmar, har ka iya rekodin, ya nuna kai ma mutumin banza ne. An gane ai? Da mutumin kirki ne kai, baka yadda a ƙara shi gulman nan a kunnanka. Ana fara zaka ce dakata, ba nan wurin ba. Jama'a muna ganewa? To abin da mutanenmu suke yi a ƙasar Saudiya, a je Ka'aba ana cewa ya Allah ka bani miji ba irin na baya ba, kaza kaza, ana yi ana kyalkacewa da dariya. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, isgili ne da addini. Ya kamata masu yi su daina. Wasu kuma suna yi ne na 'yan siyasa. Ana ganewa? Na 'yan siyasa. Mutum ya je, in za ka yi wa ɗan siyasa addu'a kai mashi wana. Amma sai an zo ana maka bidiyo, ya Allah ka taimaki wane wane, ka taimaki wane wane. Haka ya kamata? Kuma a ɗakin Ka'aba? Jama'a, ba laifi ba ne ka ce Allah ya taimaki wani, amma bai kamata ya zama a wuraren Ka'aba ba. Ka'aba ka ɗauka kana gaban Allah ne, abubuwa da yawa bai kamata ka fito da shi ba. Ba laifi ba ne ba ka kira wani ɗan siyasa kai masa addu'a ko da tsakiyar masallaci ne, wannan shi kuma babu laifi in dai yayi wani abin alkhairi wanda lalle abin alherin ne yayi, kuma ko da yana da sharri guda 1000, idan yayi alheri ɗaya akan alherin nan zaka yi masa addu'a iya akan wannan alherin, wannan ba laifi ba ne. Amma ka je Ka'aba ka kafe kamara a can kuma, ai ya kamata in dai addu'a zaka yi wa ɗan siyasa ko wani mutum a Ka'aba, kai masa addu'a daga kai sai Ubangiji. Kuma ita ce addu'a mafi ikhlasi, shine addu'a bi zaharil gaibi. Addu'a mutum bai san kana mishi ba. Duk wanda yayi wa ɗan uwansa musulmi addu'a bai san kana mashi ba, kai mai addu'a tsakaninka da Allah kuma saboda Allah, to mala'ika zai tsaya a kanka a tsaye ya ce ya Allah, duk abin da ya roƙa ma ɗan uwansa, ya Allah shi ma ka bashi. Akwai asara ko?
A'a.
An yi asara? Ba asara. To me zai hana kai wa ɗan uwanka addu'a? Ya Allah, makwabci na Alhaji wane, duk ka biya masa bukatunsa. Wannan fa kai da Ubangiji kake yi. Alhali mala'ika na tsaye a kanka yana cewa ya Allah, duk abin da ya roƙa ma ɗan uwan shi, ya Allah ka bashi. Muna ganewa? Ba asara dan ka roƙa wa ɗan uwanka Allah ya sa ya nasara a rayuwa. Ya Allah, makwabci na, ya Allah ka bashi arziki, Ka rufa masa asiri ya Allah, ka gyara zuriyarsa, ka gyara halayensa. Makwabcina ya Allah ka mai kaza, ko dan uwana ya Allah ka mai kaza. Sai kuma mala'iku su ce ya Allah duk abin da ya roƙa ma dan uwan shi ya Allah shi maka bashi. Muna wa ƴan uwan mu addu'a, muna wa juna addu'a, muna wa ƙasar mu addu'a, muna wa shugabannin mu addu'a. Ko ba ma yi sai zagi. Eh? Wane muka fi ƙwarewa? Eh? Ana san ba ku so a faɗi. Kuma gaskiya ne, kuma kuskure ne, kuskure ne. Ɗaya daga cikin magabata Allah ji kansa da rahama yake cewa law kana li da'awatun mustajaba, law kanat li da'awatun mustajaba, da Allah zai ban garantin addu'a ɗaya wanda in na yi ta Allah ya karɓa, ɗaya aka ban garanti in roƙi abin da nake so, ya ce la ja'altuha fil amir, da sai in roƙa ma shugabanmu Allah ya shirye shi wannan guda ɗayan, dan in ya shiryu da ni da shi da mabiyansa duk mun shirya, in ya gyaru duk mun gyaru. Ai kaga wannan kyan zuciya ne ko? Mu zuciyan ba haka take ba, so muke kawai a darka ke abin da ake so. Da zan fara cewa yanzu shugaban ƙasa Allahumma damir damir, zaka ji amin, to ba zan ce ba, ai ba haka ya kamata ba. Da zaka ce gwamna kaza Allahumma damir damir, sai ka ji kowa yana mai amin. Idan Allah ta'ala ya la'ance shi ya zama lalatacce, shi ko ci gaba da gana muku azaba. Kamar da yadda ake mana misali da NEPA, kullum muna Allah tsine wa NEPA, kuma muna jin jiki a hannun NEPA, sai ma lokacin zafi su ɗauke wuta, sai Allah ya tsine musu, sai oho dai tsinuwar da ake tun ba a haife ka ba, ai ɗora kai akan ta da, ko ba haka ba, an daɗe ana yi. Wato mu koyi bakin mu ya koyi faɗan alkhairi, ana ganewa? Wannan kuma baya hana in shugaba ne, in wani wanda ya ba daidai ba, fito a faɗa masa gaskiya. Abu kaza da daidai wuri kaza ba a yi daidai ba, wannan ba laifi ba ne, za a iya faɗi. Idan kuma kamar da na sha faɗa ya buɗe ƙofa a zo gida a faɗa masa, to baya halatta a zo minbari a faɗi. A aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a haka abun yake a ilmance, kuma ba za a iya tashi daga kan ilimin nan ba don san ranka kai, ko don kai ga yadda kake so kai, ko ba haka ba? Eh, ka san ko masallaci mun fi son mu je masallacin da ake caccakan shugabanni. Ina ake caccaka? Caccaka dai caccaka. Ba haka halin mu yake ba. A yi limamin na akwai caccaka, yau ma bari mu je za a yi zazzaga. Kuma kuskure ne. An lura? Ba daidai ba ne. Yawa mu da muke wa'azin nan, matsalan mutane akan mu gani suke komai muka yi daidai ne. Inda mutane ke samun matsala kenan. Ba duk abin da muka yi ba ne daidai, mu ma muna da san rai irin namu. Yawa muna da san rai irin namu, ko mukan hau san ranmu yadda muka ga dama mu huce hushi. Shi yasa dole masu wa'azi sai ana musu wa'azi su ma. Ana ganewa? Idan ka hau mimbarin nan ka sani kana wakiltar manzon Allah ne. Kada kai amfani da shi don huce hushi wanda ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ko ba fahimtar ku ɗaya ba, ko ba harshen ku ɗaya ba, ko ba wani abin nan ɗin ku ɗaya ba, ka huce hushi a wannan mimbarin ka ci masa mutunci, saboda kai kana da mimbari wurin magana, shi bai da mimbari ko? To ba a yi mimbari don haka ba, an yi mimbari ne don a sa wa mutane tsoron Allah, da shugabannin da waɗanda ake shugabanta. Ana gane wannan? So sai mu riƙe wannan a matsayin gyara, mu gyara. Ku kuma idan kun ga mun ɗan sauka, sai ku dawo da mu, sai ku gaya mana. An fahimta ai? Ana faɗa wa shugabanni gaskiya, kuma ana musu taratsi a inda ya dace a musu taratsi. Amma dai nasiha ita ake farko, kamar yadda annabi ya ce addinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimin, sai ce me? Wa ammatihi. Don haka a yi ƙoƙari a gyara, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Idan muka ɗauki wannan aya, Allah ta'ala yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya rungumi wani abin da ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, in an je lahira yana cikin masu asara. Kenan addini inda lahi shine al-islam. Kadai addini yarjajje karɓaɓɓe a wurin Allah shine addinin musulunci, wala yaqbalu ghayrahu, Allah ba ya karɓan wani addini da ba musulunci ba. Muna ganewa? Duk wanda bai yi musulunci ba wuta zai shiga. Duk wanda bai yi musulunci ba alkiyama ta tsaya wuta zai shiga. Eh ƙwarai kuwa, annabi ya ce idza mararta bi qabri mushrikin, annabi ya ce idan ka wuce da kabarin mushriki wanda yake hada Allah da wani, ya mutu a mushriki, fa bashirhu bin nari, ka ce masa ina maka bushara da wuta.
Shikenan ko? Yawwa, da ka wuce kabarin arne ka ce to arne ina ho maka bishara da wuta, yanzu haka kana cikin shan azaba Allah a kabari. Annabi ya ce ka ce, kamar yadda ya ce in ka ga mace ta bar gashi yayi tozo a waje, ta buɗe shi a waje, annabi ya ce ila anuhunna, irin waɗannan ku tsine musu, fa innahunna mal'unat. Mu idan annabi ya samu aiki yi muke. Idan annabi ya ce a kaɓe ka yanzu kai ƙasa, wallahi kaɓe ka zan. An gane ai. Yawa, mu mabiya annabi ne na gaske. In ya ce mu tsine ma, mu tsine ma. In ya ce mu ƙyale ka, mu ƙyale ka. Annabi ya ce ƙarshen duniya satarauna ba'adi asaratan. Annabi ya ce bayan na koma ga Allah za ku ga fifita kai, za ku ga mugunta a wajen shugabanni. Mutum isai wa kansa gidaje, isai wa kansa jirgin sama, yi wa kansa asibiti, yi wa kansa kaza, yi wa kansa kaza, ya kwashe ƴaƴansa ya je yawon buɗe ido. Annabi ya ce satarauna ba'adi asaratan, za ku ga fifita kai bayan bannan, za ku ga nuna son kai, za ku ga nuna son rai, za ku ga nuna daga ni sai ƴaƴana. Annabi ya ce bayan bannan za ku ga wannan. Suka ce ya Rasulullah, me kake umartar mu mu yi idan mun ga irin wannan lalatattun shugabanni? Afala nunabizuhum bisayfi, ba ba zara takobi ba a kafsa a buga. Annabi ya ce la tafa'alu, kada ku kuskura. Annabi ya ce kul illa an tarau kufuran bawahan, sai idan shugaban ya daina musulunci, kun ga ya fara kafirci, kafircin ma qarara. Lakum minhu inda Allahi burhan, kuna da hujja a wurin Allah wannan kafirci yake yi. Amma in dan fasikanci yake yi, ko akan kwalbar giya yake kwana. Akwai fa shugabannin musulunci da aka yi a baya, rashin tarihi ne. Shugaba ne fa khalifa na musulunci, ya sha giya ya tatul kuma ya zo ba ku sallah. In ka isa ka kibinsa, isa a filla kanka. Kuma a gwamnatin musulunci ma, ba ma a demokaradiyya ba, a gwamnatin musulunci. Isha giya ya yi tatul, yana warin giya kuna ji, kuma ya zo ya ba da sallah, kuma dole a bi shi, kuma baka isa ka kafa sallar ka ba. Wannan fa a gwamnatocin musulunci aka yi haka. Ka je karanta tarihin muguntar da aka yi a gwamnatocin musulunci. Amma ba musuluncin ya ce a yi muguntar ba, wannan ra'ayinsu ne. Duk wanda ya sauka daga bin Allah ya mugunta, annabi ya ce ku ƙyale shi, isbiru, annabi ya ce ku yi haƙuri hatta talqauni alal haudi, sai kun haɗu da ni wurin shan ruwan alkausara. Haƙurin da za ku yi, na muku alƙawari, na ba ku garantin shan ruwan alkausara. Sakamakon haƙuri akan zaluncin shugabanni, annabi ya ce na ba ku garantin shan ruwan alkausara. To ma in baka haƙuri ma me ka isa kai? Tunda kake zagin me aka canja tun 1999 kwanan nan ake cutar mu. Ko ba haka ba ne? Tun 1999 a wannan jamhuriya ake cutar mu, ana zaluntar mu. Akwai abin da ka isa ka canja? Me ka isa ka yi? To gara ma ka bi annabi ka yi haƙurin, saboda ka cancanci me samun ruwan alkausara. Kar ya zan baka yi haƙurin ba, kai nan duniya baka samu biyan buƙata ba, a lahira kuma baka samu biyan buƙata ba. Kaga bawan bawan kenan, an yi me? An yi asara. Ana ganewa? Don haka mu kiyaye. Yanzu wannan magana ce ta manzon Allah, sai wani ya ɗauka magana ta ce, magana ta ce ina kare shugabanni, ko ba haka ba? Sun bani kuɗi, inda ma kuɗin suka bani ai na cancanta ni wa ɗan bani. A'a, to aka ba karuwai da 'yan daudu, an ba 'yan fim, ni ban cancanta ba? Ni ba ɗan ƙasa ba ne? Allah ya sa a bani ɗin.
Amin.
A ƙwarai kuwa, ai inda ana ba da ni ma Allah ya sa a bani. A to ai kuɗin ƙasar nan duk abin da za a ba mu sai dai a mana ciko a lahira, in dai haƙƙin mu ne wallahi, saboda haƙƙin yana da yawa.
Gaskiya.
Muna ganewa? Haƙƙin yana da yawa namu. Ke sa annabi ya ce ku yi haƙuri. Wallahi duk wanda aka wayi gari filin alƙiyama shugabanni sun zalunce shi a nan duniya, ya samu damuwa a zuciya ko a lahira zai yi dariya, zai gwammace gare da aka cuce shi. Amma a nan fa ba mai son a cuce shi, ba mai so. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka ƴan uwa, idan musulunci ya zo da tsari, kowa ya haƙuri abu tsarin nan. Allah ta'ala ya faɗi wannan aya ne yana mai inkari alaman arada dinan siwa dinil islam, akan wanda yake neman ya lalibo na addini ya kama wanda ba musulunci ba, allazi anzalallahu bihi kutubahu, musuluncin da Allah ya sauka da littafai da shi, wa arsala bihi rusulahu, kuma ya aiko manzanninsa da shi. Wannan musuluncin shine aka aiko annabawa. Annabi Ibrahim ya zo da littafi, Annabi Yahaya ya zo da littafi, Annabi Isa ya zo da littafi, Annabi Musa ya zo da littafi. Allah ya aiko manzanni suka zo da littafi akan wannan musulunci. In dai littafi daga Allah yake, to zaka same shi littafi ne lafiya lau yake, babu tufka da warwara ciki. An gane ai? Idan kaga tufka da warwara, ba littafin Allah ba ne. Ba littafin Allah ba ne, an shigar da wata magana ainihin a ciki. To don haka nan Allah ya aiko manzanni. Wannan musulunci, menene musulunci? Wa huwa ibadatullahi wahdahu la sharika la, shine bauta Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wanda shi Allah ɗin nan, lahu aslama man fis samawati wal ard, duk wanda ke cikin sammai da ƙasa ga Allah ainihin suka ainihin dogara. Ai istaslama lahu fihi ma taw'an wa karhan, kowa ya miƙa wuya ga Allah, yana mai so ko yana mai ƙi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Allah ta'ala ya ce duk wanda ke cikin sammai yana sujada ga Allah, ko dai cikin daɗin rai ko cikin tilas, amma yana wa Allah mai sujada, yana miƙa wuya ga Allah. Shi fa Allah idan ka ƙi bauta mishi sai ya haɗa ka da bautar saniya, ko ba haka ba? Da safe mutum ya je ya kwanta, saniya ta tattaka shi, yana gaida saniya, ita kuma tana maya da wannan gaisuwar da yake mata gara ciyawa, da ciyawa ya zo da shi sai sun fi daidaitawa. Waga zai ta mo tana kuka kuka. Ba haka ake samu ba masu bautar saniya? Da safe ya je yana gaida saniya, yana zuba kanshi a ƙasa, ita kuma saniya yunwa take ji, ta ɗauka ciyawa ya kawo da haki da harawa. Da wannan sujadar ita a wurin saniyar da sujada gara harawa, ko ba haka ba? Dan ba ta gane girmama ta aka yi, daraja ta aka yi, ba ta ainihin ganewa. So don haka Allah ta'ala duk wanda ke cikin sammai da ƙasa yana wa Allah sujada, yana so dai ko baya so, ga Allah ainihin yake sujada. To kaji, shi yasa Allah ta'ala ya faɗi a wannan aya ya ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafawwa'u dhilaluhu anil yamini wash shama'ili sujadan lillahi wa hum dakhirun. Kuma Allah zai karanta mana awalam yarau.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماء.
Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu
أولم يروا إلى ما خلق الله
min shay'in yatafawwa'u dhilaluhu.
أولم يروا
To jazakallahu khairan.
إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu anil yamini wash shama'ili. Ashe mutane ba su gani ba zuwa ga abin da Allah ya halitta na abubuwa wanda inuwarsa ke bazuwa dama da hagu, abin da Allah ya yi wannan daban, wannan daban, wannan daban, duk abin da ka gani sujjadan lillahi ne wa hum dakhirun. Abin nan da ka gani yana wa Allah sujada ne. Duk abin da ka sani yana wa Allah sujada, kuma yana wa Allah tasbihi. Wa ma min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce babu wani abu a bayan ƙasa face yana gaida Allah, yana wa Allah tasbihi, sai dai ba ku gane. Bishiya na tasbihi, dutse na tasbihi, gini na tasbihi, duk abin da ka sani yana wa Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahum, ku ba kwa gane ainihin tasbihin nasu ne, amma suna yi. Don haka Allah ta'ala ce komai yana masa sujada, wa hum dakhirun, suna masu kankan da kai ga Allah. Walillahi yasjudu ma fis samawati ma fil ardi, lallai wanda ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya ga Allah suke sujada, min dabbatin, na dabbobi, rayuka kenan, mutane da wanda yake dabba da kuma wanda kuke ce haya animal kuke faɗi ko wane ne, mutum da ya ɗan adam da mala'iku gaba ɗaya kowa yana wa Allah sujada. Wahum la yastakbiruna, ba sa wa Allah girman kai. Idan Allah ya ce ayi, dole ayi. Ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna tsoron ubangijinsu wanda yake sama gare su. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abin da Allah ya ce su yi. Wato mu ba mu san Allah ba ne. Ana ganewa? Ba mu san Allah ba ne. Shi yasa za ka ga abubuwan da muka ga dama shi muke yi.
Abinda muka ga dama shi muke yi. Wallahi jama'a, sanin Allah yake sa a ji tsoron Allah. Shi yasa idan Allah ya magana ya magana sai ce ya ibadi fattaqun, bayina ku kiyaye ni, ku yi taka tsantsan da ni. Ya ku bayina ku yi taka tsantsan da ni. Ka duba ka ga dan adam fa yana lafiya ya ta maganganu, ya fito gidan rediyo ya ce kaza kaza, duk uban da ya kaza. Ba haka suke faɗi ba 'yan siyasa? Da zazzaɓi ya kama shi sai kuma yana kirma. Yanzu ba gidan rediyo, wayar shi ma bai san inda take ba, ko ni na ba wai mutuwa ya fa, zazzaɓi kawai Allah ya dora mai da ciwon kai, yana cewa a rufe shi, a rufe shi, a kira dakta, a kira likita. Likita da zafi ya gama zagin cewa yana zagin uban kowa a rediyo. Ba haka suke yi ba? Kaga yaro ya taso unguwa, ga dattawa, ga tsare kun ubansa, ga wanda suka girmi ubansa, ya ce babu wanda ya isa, duk uban da ya kaza kaza kaza. Ba haka yaran suke yi ba? An jima kuma ya fada cikin rashin lafiya sai ya baka tausayi, sai ka tausaya masa. Ai nan kowa ya taɓa yin zazzaɓi ko? Mun sai da zazzaɓi yake. Idan zazzaɓi ya kama mutum wani lokaci manta inda wayar shi take, manta yake. Sai in ya farfado kwana 2 ko 3 ya sha allura ya gano inda kanshi yake, sai ya tambaya ina wayata, an kaje yana ina wayata, tuna dan sa. Amma duk kwana biyun na fa an ajiye mashi, ya ba da ajiya. Ina kuɗin sa baya tambaya, ina mukamin sa baya tambaya. Yanzu me yake nema? Lafiya. Yadda Allah ya so ka yi haka za ka yi, yadda Allah ya so ka zama haka za ka zama, abin da Allah ya so ka bi shi za ka bi. Allah ka ba mu ikon biyayya gare ka. Da haka ƴan uwa, kamar yadda Allah ya ce fal mu'minuna ko fal mu'min, shi mu'mini mustaslimun ne bi qalbihi wa qalibihi. Mu'mini ya mika wa Allah ainihin da zuciyarsa da ainihin duk gangan jikinsa. Wal kafiru, shi ko kafiri mustaslimun ne, ya mika wa Allah tau'an wa karhan, tau'an wa karhan, yana so baya so. Fa innahu tahta taskhiri, yana ƙarƙashin yadda Allah ya so, wal qahar, da rinjaye da Allah ya mai, was sultani, da ainihin iko da mulki mai girma, alladhi la yakhafu, ko wanda la yukhalifu wa la yumani, bai isa ya saba ba. Yadda Allah ya so haka ake. To kaji, a ce shugaban kasa zai yi tafiya amma an yi cancel saboda wai weather ba ta da kyau, ya tashi in ya isa. Allah ya daga tafiya sai gobe. So nawa aka yaga? A tsara tsari, shugaban kasa zai je taro kasa kaza, a bashi sanarwa cewa weather ba ta da kyau. Bi ma'ana Allah ya daga tafiyar ka sai gobe. Mai iko kenan. Ya daga tafiyar, ya ƙara kwana ɗaya. Eh, shikenan kuma. Eh, sai gobe zan sa hannu a koruwa na daga aiki. Sai a wayi gari kafin safe yana kabari, shi da zai sa hannu. An riga an sa mai hannu ya tafi ina? Kabari. Nawa aka yi? Jama'a muna ganewa? Shi zai sa hannu ne koruwan daga aiki, ba ya kore ma daga duniya ba. Shi kuma Allah ta'ala ya sa hannu an fidda shi daga mai? Daga duniya. Yanzu ya koma labari. Baya nan a bayan ƙasa, sai dai labarinsa kawai ya rage. Ai malam Allah yana mana wazi. Amma mutum yana ganin shi wani ne, alhali ba kowa ba ne shi. Allah ta'ala ya ce duk wanda ke ban ƙasa yana nan tahta taskhiri wal qahri was sultan, ƙarƙashin rinjayen Ubangiji yake, bai isa ya ainihin hannu daga abin da ake so yayi ba. Da Allah ya ce walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan, da Allah ya faɗa kaman faɗin Allah ne duk ɗaya. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, da za su ce waye? Allah ne. Tafiyar da sammai da ƙasa wa yake da iko? Allah ne. Yanzu dai gashi Allah ya sa yini. Idan Allah ya ɗauke damuna ta ɗauku kenan, sai radda Allah ya so yi me? Ya dawo da ita. Shikenan an gama. Kuma an gama kenan, dole a jira. Akwai wanda ya isa ana damuna ya ce ba zai yi noma ba sai nan da watan kaza? Dole ya tashi. Yanzu shi zai canja schedule ɗinsa. Da yawa za ka tashi za ka ofis da safe, a fara ruwa tun tsakar dare. Da safe sai ka canza mai schedule. Ba ku ke ba? Eh, inda za ka sai ka fasa zuwa. Ruwa sha, dole a zauna a gida. Shi yasa duk abin da za ka sai ka ce mai insha Allah. Idan Allah ya so ayi, in bai so ba fa shikenan. Shi yasa wanda ya san Allah ya huta kuma ya zauna lafiya. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. So don haka dai Allah shine mai iko akan komi, kuma shi ke yin ainihin yadda ya so. To kaji, Wa ilaihi yurja'una, kuma ga Allah za a mai da su a yawmal mi'ad, ranan sakamako. Fa yujazi kullam bi amalihi, Allah zai saka ma kowa da aikin sa. Sannan Allah ta'ala ya ce qul amanna billahi, ka gaya musu mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da Allah ya saukan mana. Mun yadda da Allah, mun yadda da abin da ya sauka mana na Alqur'ani. Wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka sauke wa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail da ɗansa Annabi Ishaq, duk mun yadda da abin da Allah ya ainihin sauke masa da ainihin jikansa Annabi Yaqub. Min as-suhufi wal wahyi, abin da Allah ya sauka musu na littafi da wahayi duk gaba ɗaya. Wal asbati, mun yi imani da abin da Allah ya sauka ma jikokinsu, wahum butunu bani Isra'il, su ne ƴaƴan banu Isra'ila da aka sani. Wa ma utiya Musa wa Isa, mun yadda da abin da Allah ya ba Musa da Annabi Isa na Attaura da Injila. Wan nabiyuna min rabbihim, da duk abin da Allah ya ba annabawa daga ubangijinsu. Wa hadha ya ummu jami'al anbiya'i jumla, wannan ya shafi dukkanin annabawa. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu bambancewa tsakanin wani annabi da wani annabi, duk mun yadda da su gaba ɗaya. Wa bi kulli kitabin unzil, mun yadda da duk wani littafi da Allah ya saukar. Dan haka wai dan wani ya kona Bible, ya kona Qur'ani, kai kuma kai bikin kona Bible, ya nuna kai ma wawa ne, kana da wauta. Wani wai an yi bikin kona Qur'ani da cin mutuncin Qur'ani, shi ma wai sai ya bikin kona Bible. Kaji wauta ko? Idan wawa ya aiki an ce ka kula shi. Ya kamata kai ka ɗauko Bible, ka wanke shi, ka goge shi, ka gyara shi, ka daraja shi, ka aje. Duk da a cikinsa akwai abubuwan da muke inkari, amma asalinsa magana waye? Magana Allah ne. Amma an shigar da wasu abubuwa na kurakure kuma an fidda wasu abubuwa, amma wannan bai cire shi daga magana wa ba, daga magana Allah ba. Ya za a yi wani ya bikin ƙona magana Allah, kai ma ka zo kai bikin ƙona magana Allah, kai da shi kun zama mai? Ya wauta ne wannan. Ba ɗaya muke da su ba, ba ɗaya muke da su ba. Na sha tsintar Bible a bola, amma ban taɓa tsintar Ƙur'ani a bola ba. Ko da fallar rubutun Larabci ne da iyayenmu sun koya mana tarbiyya, da mun gani za mu ce subhanallah, mu ɗauke mu je mu yi mai, mu ƙona. Wata na zo wajen photocopy wurin arna ne, an gane ai. To wani lokaci azan abubuwan Allah ya sauwaƙe. Wani abun kamata ya duk muna da shi tsarinmu na musulmi, za mu iya yin printing ko, amma wani lokaci duk su muke kai ma aiki tunda ba mu da kayan aiki, ko ba haka ba? Yadda ya printa da za a yi printing huɗu ba a wannan al'amari namu, addinin nan ana da yin shi a talauce. Allah ka ba mu mafita. Wallahi arnan nan muke kai ma abun nan su dandamka, suka gama jagwalgwala su mika mana, tabbas suke yi. To mafiya ko mutanen ba sa sana'a. To na kai musu irin wannan printing sai dan samu matsala. To duk wanda ya samu matsala sai in ninke shi sai in karɓa. Sai wata ce wai me yasa nake karɓa ban sawa a bola? Sai ba ni na bata amsa ba, yar uwarta Kirista ta ce a'a, it's not a joke, ba sa wasa da duk wani abin da ya shafi addinin su. Sai aka buga turanci, ni dai ina gefe. An lura? Aka buga turanci, ina gefe guda. Yanzu wanda ba mu ba sun yadda duk wani rubutun Larabci na musulunci ba ma wasa da shi. Wannan daraja ce ko ba daraja ba? Eh? Amma su za ga mutum yayi kwale ɗaki ko ya tashi a ɗaki. Shi yasa in ka je hotel zaka ga an aje Bible. Ana aje Qur'ani a hotel? Da wuya. Saboda hotel yayi bakin jini ana tsula tsiya. To tunda ana tsula tsiya ba cika aje Qur'ani ba. Shi ko Bible da shi da ba shi duk ɗaya a wurin su. Sai sa aje shi. Ba haka ake ba? Mutum ya tashi daga gari ko ya tashi daga ɗaki sai ya kwashe komai sai bar Bible. Bai da buƙatar shi. Mu kuma Qur'ani shine farkon mai ɗaukewa. Ai ba ɗaya ba ne ko? Kowa da yanda yake kallon abubuwan da ke hannunsa. Allah ka ƙara mana imani da littafin ka Alƙur'ani. To mun yi imani da abin da Allah ya saukan mana, wato na Alƙur'ani kenan, shine littafin Allah. Wannan Alƙur'ani da yake ainihin hannunmu shine Alƙur'ani. To mun yadda da shi. Ana gane wannan ko? Yawwa, duk wani littafi mun yadda da shi, amma babu kamar ainihin wannan littafi na Allah wanda shine ainihin Alƙur'ani. La nufarriqu baina ahadin minhum, yani bal nu'minu bi jami'ihim, mun yadda da duka annabawa, wa nahnu lahu muslimuna, mun miƙa wuya ga Allah. Fal mu'minuna min hadhihi al umma, musulmi cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad, yu'minuna bi kulli nabiyyin ursil, yana yadda da kowane annabin da aka aiko da kowane littafin da aka saukar, baya kafirce masa, yana gaskata kowane irin littafi. To sai Allah ta'ala ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, Duk wanda ya rungumo na addini da ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ba zai saurare shi ba ranar tashin alkiyama. Ai man salaka tariqan siwa ma shara'ahu Allah, duk wanda ya bi wata hanya da ba ita Allah ya shar'anta ba, to dai Allah ba zai saurare shi ba. Domin ya zo a cikin ingantaccen hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, laisa alaihi amruna, ba mu muka sa shi ba, ba a musuluncin nan aka ce yi ba, fa huwa raddun, an mayar masa, ba a so. Ana ganewa? Duk wanda ya aikata wani aiki a musuluncin nan ba mu muka sa shi ba, an maida mashi ainihin ba a so. Hadisi ya tabbata riwaya Imamu Ahmad dan Hanbali daga Hassan har dai zuwa ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Wato wannan Abu Huraira ya ce abin ya faru a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba su labari ya ce taji'ul a'malu yawmal qiyama, ayyuka za su zo da kafar su ranar tashin alqiyama. Fataji'u sala, wadda za ta fara zuwa ita ce sallah, sallah da kafafuwanta, wannan sallah da muke yi, ta zo ta tsaya ta ce ya rabbi ya Allah, ana salatu, ai ni ne sallah ya Allah. Fa yaqulu innaki ala khair, sai Allah ya jinjina wa sallah ya ce lallai sallah kina cike da alheri. Eh, to sannan ana haka wa taji'u sadaka, sai sadaka ta zo. Wannan dai sadakar da kuke yi ana ba mutane abinci da azumi kuna iftar, sadaka ta zo da kafafuwanta ta ce ya Ubangiji ana sadaqatu, ni wato ni ce sadaka. Sai ya ce Allah ya ce innaki ala khair, ya ke sadaka kina kan alheri, kina cikin alheri. To bayan sadaka ta wuce, wa taji'u siyam ko wa yaji'u siyam, azumi ya zo da kafarsa yana tafiya ya ce ya Ubangiji ana siyamu, ni ne azumi. Sai Allah ya ce ya kai azumi kana cikin alheri. Shi ma dai al'amarin azumi sai ya wuce. Thumma taji'u al'amal, dukkanin ayyuka su zo. Kullu zalika yaqulu Allahu innaki ala khairin, kowane ya zo Allah yana cewa kana kan ko kina kan alheri. Thumma yaji'u al-islamu, sai musulunci ya zo da kafarsa yana tafiya. Eh, musulunci ya zo, musulunci ya ce ya rabbi ya Ubangiji anta salamu, kai ne aminci, wa anal islamu, ni kuma ni ne musulunci. Ya Allah kai ne aminci, wanda ya riƙe ka ya aminta, ni kuma ni ne musulunci, wanda ya yi ni ya kuɓuta. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce innaka ala khair, ya kai musulunci lallai kana cikin alkhairi. Bikal yawma akhudhu wa bika uti, da kai ne yau zan bayar kuma da kai ne zan karɓa. Sai Allah ta'ala ya faɗi cikin littafin sai ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya riki wani musulunci, wani abin da ba musulunci ba a matsayin addini, to ranar tashin alkiyama falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba. Don haka ƴan uwa kowa ya iyayensa ya tabbatar ya mutu musulmi. Ana ganewa? Kada kai daka mutu ba musulmi ba, kada kai sakaci. Abubuwa 10 nawaqidul islam al-ashara, abubuwa 10 da suke warware musulunci. A matsayinka na musulmi ka san su, wanda in ka aikata ɗaya ko da kana musulunci ka fita a musulunci. Abubuwa guda 10 ka san su, ka riƙe su, ka kiyaye, wallahi ka yi taka tsantsan da su, domin kada mutum yana tsammanin shi musulmi ne ya je lahira kuma ya ga wani sabon labari. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To insha Allah ƴan uwa za mu tsaya a wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ƴan uwa kamar yadda za a iya gani a tare da ni yau mun karɓi majalisin namu ya karɓi bakuncin ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan ƙasa, malamin musulunci mai da'awa, babban malami Sheikh Nura Abubakar ‘Yar Aduwa As-Salafi, wanda sanannen malami ne mai wa'azi, limami ne daga cikin manyan limamai na musulunci a Katsina, shine kuma mataimakin shugaban malamai na ƙaramar hukumar birnin Katsina, sannan kuma shine chairman na Marriage and Counseling, Marriage Guidance and Counseling, wato wata hukuma ce ko ta cibiya ce ta gyaran zamantakewa aure, wanda shi mala yake jagorantar wannan cibiya, wanda dai a dai Najeriya babu inda ya kai jihar Katsina irin wannan ƙungiya mai ƙarfi duk Najeriya. Muna ganewa? Har ma wasu jihohi sukan nemi gudunmuwarsu wajen abin da ya shafi zuwa a yi gyara ko a ceto auren da ya suma, a dan yayyafa masa ruwa ya farfado. Su malam suna aiki ƙwaran gaske tukuru, kuma ɗaya ne daga cikin malamanmu kamar yadda na faɗi. Su malam ya zo nan garin Abuja yana gabatar da tafsiri, mafi yawan ayyukansa dare ne. Su malam gashi ya zo wannan majalisi, ba za mu ƙyale shi ya tashi haka ba, sai ya gutsara mana wani abu ko da kalmomi guda biyu ne, in ma akan zamantakewan auren ne, in ma akan rayuwa ne. Yanzu dai fage ya koma wajen malam, muna roƙon Allah ta'ala ya masa tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba shi wannan sai ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu ko shakka na yi murna ƙwarai da gaske da farin ciki da kuma jin daɗi yadda na ga wannan majalisi na wannan babban masallaci na Juma'a da ke nan Area 10 a cikin babban birnin jiha na Abuja, birnin tarayya, inda babban malami, babban malaminmu Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yake gabatar da tafsiri na Ramadan. Kuma babu ko shakka karatun da malam yayi karatu ne wanda yake zai amfani al'umman Najeriya baki ɗaya, ba ma kaɗai mahalarta wannan masallaci ba. Kuma abubuwan da malam ya faɗa abubuwa ne na tunatarwa ƙarƙashin wannan tafsiri da aka yi yau, na seta hankulanmu da ƙara seta mana aƙidanmu da kuma ƙara gyara zukatanmu. Kamar yadda dama muka sani, shi malami rabbani shine malamin da yake sada bayi zuwa ga Allah. Wato kamar yadda malami Ahdari ya ce, malamai na Allah, malamai na ƙwarai, humul ladina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Malamai na ƙwarai su ne waɗanda suke nuna ma jama'a yi ma Allah biyayya, ba abin da sai shi suke so ba, ba abin da zai faranta ma wani ba ko ya bakanta ma wani rai ba, a'a, abin da yake shine biyayya ga Allah. To shi malami na ƙwarai yake ƙoƙari ya nuna ma al'umma, sannan yana tsawatar da mutane game da bin hanyar shaiɗan. Domin shaiɗan, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ya bani adama alam a'ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Allah ya ce kuma walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun. Shaiɗan maƙiyin mu ne. Allah ya mana wasiya ta wuri daban-daban mu guje shi, mu kiyaye shi domin zai halakar da mu. Abu na biyu, a mahalarta wannan masallaci, gwargwadon yadda dai ido na ke hange, wurin kishi 80 'yan uwana ne matasa, ila kishi 20 ko 10 iyayenmu ne da kakanninmu. Wallahi wannan abin jin daɗi ne, abin farin ciki ne cewa lallai in Allah ya yarda gobenmu za ta yi kyawu. Domin duk sanda aka samu matasa suna son addini, suna zama masallaci, suna koyan addini da riko da shi hannu biyu, wannan alamu ne gobenmu za ta yi kyawu. Domin dama yara su ne manyan gobe, matasa su ne jagorori, su ne iyayenmu na gobe. Babu ko shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa duk matashin da ya taso da rayuwarsa cikin riko da addini, ya girma a cikin riko da addini, bai bari samartaka ta hure mai kunne ba, ta ɗauke mai hankali ba, to ran kiyama yana cikin inuwar Allah, ran da babu inuwa sai inuwar Allah. Allah ya sanya mu a cikin inuwar Allah.
Amin.
Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim wanda Abu Huraira ya ruwaito, Manzon Allah ya ce sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Daga cikin su akwai wa shabun nasha'a fi ibadatillah. To muna fata matasan wannan masallaci Allah ya tabbatar da ku a cikin wannan hadisi, ya sanya mu cikin wa'anda za a tada a inuwa Allah ran da babu inuwa sai inuwa Allah. Su ma iyayenmu da ke wannan masallaci da kakanninmu, zaman ku irin wurin wannan wa'azi yana ƙara wa malamai ƙwarin gwiwa. Domin duk lokacin da malami ke karantarwa, iyayen shi na zama, kakannin shi na zama, alamu ne akwai albarka. Kuma iyayen sun yadda suna gamsuwa da abin da ɗan ke koyarwa, har suke zama suna ƙara koyan addinin su, suna sanya albarka. Duk wanda zai zo masallaci ya zanna, ya ji wa'azi, ya tsaye da sallah kan lokaci, to ana fata ya zama shi ma cikin wannan hadisin na wa'anda za a sa inuwa Allah su bakwai, wanda manzo Allah ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da ya zama zuciyar shi na rataye a masallaci, wanda ke son masallaci, ke son zama karatu, ke son zama jiran sallah. Don ba mai zama irin wannan lokacin ya baro hidindimu, bai ta wurin wasanni ba da shagali da hutawa ba, ya taho wuri mai nisa, ya aje kasuwarsa da sana'arsa, ya zo ya zanna jin tafsirin Ƙur'ani, sai wanda ke son masallaci. Allah ya sanya mu cikin su. Wannan wuri Allah ya mashi albarka, duk bukatun alkhairi Allah shi biya mana, dukkan damuwa Allah shi yaye mana. Wannan ƙasa tamu Allah shi gyara mana ita, Allah ya shirya mu, ya shirya shugabanninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah kai mu gobe lokacin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.